Ku gyara zama domin ku ji yadda tawagar Najeriya ta gana da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga mai ƙarfi zuwa ƙasar Burkina Faso domin tattauna batun matuƙan jirgin saman sojojin Najeriya da ake riƙe da su a ƙasar sakamakon saukar gaggawa da jirgin su yayi a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Tawagar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ta gana da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, a Ouagadougou. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin watsa labarai na ministan, Alkasim Abdulkadir, ya fitar a shafin sada zumunta na X. A yayin ganawar, Ambasada Tuggar ya miƙa saƙon gaisuwa da goyon baya daga Shugaba Tinubu ga Shugaba Traore, tare da jaddada muhimmancin kyakkyawar alaƙa da maƙwabtaka tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Burkina Faso ne ya tarbi tawagar tare da nuna godiya ga saƙon alheri daga shugaban Najeriya. Ɓangarorin biyu sun cimma matsaya cikin fahimta kan batun jami'an sojojin saman Najeriya da ake riƙe da su, inda aka cimma da warware lamarin ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Tawagar ta kuma kai ziyara wajen ganin halin da jami'an ke ciki, inda aka tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali da ƙwarin gwiwa. Tattaunawar ta kuma taɓo batutuwan ƙarfafa alaƙar siyasa da tsaro da tattalin arziki, tare da jaddada buƙatar haɗin gwiwa wajen tunkarar matsalolin tsaro da ke addabar yankin Sahel da yammacin Afirka baki ɗaya. A nasa ɓangaren, Ambasada Tuggar ya sake jaddada ƙudurin Najeriya na kyakkyawar maƙwabtaka da ci gaba da hulɗa da Burkina Faso, yana mai cewa ƙasar na goyon bayan duk wani yunƙuri da zai tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da bunƙasar tattalin arziki a yankin. Jam'iyyar ADC ta buƙaci a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar haraji. Tirƙashi. Jam'iyyar haɗaka ta 'yan adawa ta ADC ta nuna damuwa akan abin da ta kira gazawa iri-iri da 'yan Najeriya ke fuskanta a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ta buƙaci a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar harajin nan take. Jam'iyyar ta ce aiwatar da sabuwar dokar haraji zai ƙara tsananta matsin rayuwa ne kawai ga talakawa. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta jaddada buƙatar tattaunawa a faɗin ƙasa da ƙungiyoyin ƙwadago da na fararen hula da ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da ƙwararru da kuma gwamnatocin jihohi. Jam'iyyar ta ce dole ne a saurari ra'ayoyin waɗannan ɓangarori kafin ɗaukar duk wani mataki kan aiwatar da sabuwar dokar harajin. Jam'iyyar ta kuma buƙaci bayyanannun matakan kariya da za a ɗaure kai tsaye ga duk wani sabuwar dokar haraji domin kare talakawa daga ƙarin nauyin rayuwa, in ji sanarwar. Jam'iyyar ta ADC ta ce duk wani sauyi a tsarin haraji ya kamata ya rage wahala ne, ba ƙara jefa jama'a a cikin talauci ba. Haka kuma jam'iyyar ta ADC ta buƙaci gwamnati ta mayar da hankali kan harajin kayan alatu da ribar da ta wuce kima da kamfanonin da ke da rinjaye da yaƙi da cin hanci da rashawa, maimakon ɗora haraji kan talakawa waɗanda ke fama da tsadar rayuwa. Jam'iyyar ta ƙara da cewa dole ne a samar da ƙaƙƙarfan kariyar doka domin kare haƙƙin masu biyan haraji. Ta kuma yi gargaɗin cewa idan aka tilasta aiwatar da wannan sabuwar dokar harajin ba tare da dakatarwa da tattaunawa ba, gwamnati ce za ta ɗauki alhakin duk wani abu da ya biyo baya na zamantakewa da tattalin arziki. Me za ku ce dangane da wannan furici na jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya?